Malaman Shi'a sukan aiwatar da wasan kwaikwayon kuka da kururuwa a cikin Husainiyarsu don su motsa zukatan gama gari 'yan Shi'a, su kuma sai su fara dukan fuskokinsu da kawunansu da bayansu da sarƙoƙi da wuƙaƙe suna kururuwa. Kuma malaman Shi'a sun ƙware a wajen munafurci a cikin shirya wasan kwaikwayon kuka. A yanzu za mu ga ɗaya daga cikin malaman Shi'a yana aikata irin waɗannan ayyuka na wayo da kuma wasa da hankalin mutane a Husainiya, kwatankwacin masallaci a wajen musulmai. Ku ga abin da yake aikatawa. Sun ƙware a wajen sauya abin da musulunci ya zo da shi. Tsakani da Allah, kun taɓa ganin fasto a cikin coci ko malamin Bayahude a wajen bautar shi yana aikata irin wannan? Tsakani da Allah, kun taɓa gani? Ina, sai a wajen Shi'a kaɗai zaka ga wannan. Sannan za kuma buga ɗaya daga cikin malaman Shi'a wanda ɗan Shi'ar Iran ne, yana Husainiya yana rera waƙa, ba kuka yake ba. Sai ɗaya daga 'yan Shi'an Iran ya zo gare shi ya fusge microphone daga hannun shi, sai ya kalle shi ya ga yana marin kanshi, sai ya tsorata, nan ya tashi shi ma ya fara irin na wannan gama garin ɗan Shi'a. Ku kalli wasan kwaikwayo.
گفت آخه این سر از بس کوبیدن به نیزه بند نمیشه. حسین.
Yadda ka san mai karkaɗa ƙasa daga fuskar shi yake wannan wasan kwaikwayo na duka. Subhanallah, za mu ga wani mai gabatarwa na Shi'a yana zaune yana wasa da gemunsa har sai da kyamara ta zo gare shi, bai san ta riga ta haska shi ba. Yana sa ido yana ganin kyamara, ai yana zaune kawai sai wannan mutumin ya fashe da kukan ƙarya. Suna wasan kwaikwayon kukan ƙarya domin kamar yadda muka bayyana muku a baya, idan hawaye kwalli ɗaya ya zuba akan Hussein, yana kashe wutar jahannama kuma yana shigar da mai kukan aljanna babu hisabi. Ku kalli wasan kwaikwayon wannan mai gabatarwa. Subhanallah, munafurci ƙarara daga wajen wannan mai gabatarwa na Shi'a. Sannan wani daga cikinsu ya fito a tashar talabijin ya shashafa taɓa wata ko'ina a jikinsa, a jikin rigarsa, ya fara dukan jikinsa yana kuka kai tsaye a tasharsa a gaban jama'a. Mukalla. Subhanallah, ji hauka, ba mai hankali da zai aikata irin wannan aiki. Abinda wannan mutumin ya yi, babu wani mai hankali da ya taɓa aikata irin haka samsam. Ɗauka ta ƙarshe da zamu nuna muku ita ce ta yaro da aka bayar sadaka. Mai gabatarwar Shi'a ya zo da wani yaro daga Iran, ya kama wuyan yaron ya ɗaga don ya tuna musu da jaririn da aka kashe a filin yaƙin Karbala. Shi kuma yaron yana ta kuka, mai gabatarwa ya kawo makirfo wajen bakinsa, kamar ma muntsinin shi yake saboda sautin kukan ya fita da kyau. Yaro da yana ta kuka, kuma ba na ce ba wannan mai gabatarwa dariya yake komi. Ku saurari yadda waɗannan mutane da ke Husainiyar ke dukan jikinsu yayin sauraron shi. Ya masu hankalin Shi'a, waɗancan ƙarya suke yi muku kuma ba komai suke ba sai wasan kwaikwayo da rainin hankali. Yaushe za ku farka daga hannunsu? Wallahi mu kan Ahlus Sunna muna tausaya muku fiye da ku kanku, kuma fiye da waɗancan mutanen naku.
Yaushe za ku farfaɗo daga hannayensu?
ألا يا شيعة الدنيا أفيقوا، ذروا أهل العمائم والملالي، فهم والله قادة كل شر تسير بكم إلى حد الحثال.